A rana mai kamar ta yau, shugaban ƙasar Kamaru na farko daga arewacin ƙasar, Amadu Ahidjo, ya yi wata sanarwar bazata, wato ya sanar da murabus ɗinsa saboda dalilai na rashin lafiya. Ya zaɓo daga cikin mukarrabansa Paul Barthélemy Biyavi Vondo a matsayin wanda zai gaje shi. Paul Biya ya fito ne daga kudancin Kamaru. Duk da kiranye-kiranye da aka yi ta yi wa Amadu Ahidjo da kada ya kuskura ya zaɓi Paul Biya a matsayin wanda zai gaje shi, amma ya yi fatali da waɗannan kiranye-kiranye, ya miƙa wa Paul Biya mulkin ƙasar Kamaru salin alin. Kwanaki 2 bayan nan aka rantsar da shugaba Paul Biya a karagar mulki, mulkin da ya ci gaba da ɗaurawa a kai a matsayin shugaban ƙasar Kamaru na biyu tun daga 1982 ɗin. Yakan shirya zaɓe duk bayan shekaru 7 kuma ya lashe. Wannan rana na zuwa a daidai lokacin da ƙasar ta Kamaru ta shiga cikin rashin tabbas bayan zaɓe da aka gudanar na shugaban ƙasa, wanda hukumar ko kuwa kotun fasalta tsarin mulki ta ayyana Paul Biya a matsayin wanda ya lashe. To sai dai jagoran adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya yi murabus watanni 4 kacal gabanin zaɓen, ya yi ikirarin shi ne ya lashe wannan zaɓe, kuma ya umarci al'umma da su fito su kare wannan nasara da ya ce sun samu. Nan da kwanaki 2 ake shirin rantsar da shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen Kamaru a karo na 8 domin wani wa'adin shekaru 7 a lokacin da zai cika kusan shekaru 100 a duniya. A ɓangare guda, shi ma Tchiroma Bakary da ya ikirarin lashe wannan zaɓe suna can suna shirye-shiryen shi ma za a rantsar da shi a wannan rana. Shin ya kuke ganin za a warware wannan sabuwar takaddamar siyasa da ta kunno kai a ƙasar Kamaru?